أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلن يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا حكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, ba don komai ba sai don gudanar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan ban manta ba, a yanzu muna nan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Inda muka ji dalilin saukan wannan aya. To kafin mu ci gaba zan so Alaramma ya ƙara maimaita wannan aya. Alaramma tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wanda malamai suka ce an rawaito daga Ibn Abbas wa Umar bin Abdul Aziz wa Mujahid fi muhkamahi, cewa ya zo a cikin littafin muhkama wanda Ibn Abbas ya zo cewa daga Umar bin Abdul Aziz. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qatilu, wato abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana nan, Allah yana magana akan cewa yaƙin nan da za ku yi, za ku yi shi ne ga wanda ya yaƙe ku, wanda bai muku komai ba kada ku taɓa shi, wanda ba ruwan shi kada ku ce za ku yaƙe shi. To Abu Ja'far An-Nahhas ya ce wa hadha asahul qawlayn fi sunna wan nazar. Wannan shi magana mafi inganci wanda malamai suka yi ijma'i suka yi tunani suka fitar da shi. To me ya zo a hadisi a game da wannan al'amari? An wato daga hadisin Ibn Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'a fi ba'di magazihi imra'atun maqtula. Cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an yaki da manzon Allah ya zo inda aka kashe kafurai, yana ganin ga yanda aka yi ga yanda aka yi, sai ya ga wata mata a kwance an kashe ta, ta mace ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin haka sai ki wannan al'amari, sai ya ce waye wannan abu? Mace ba abun wanda za a kashe mace, waye wannan? To dai sai aka ce dai a duk cikin runduna ne masu makila ma shi ma ya mutu ko ya mutu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yanzu mata ba a kashe su a yaƙi, yara ƙananu wanda ba su da ikon yaƙi ba a sa su a yaƙi, tsofaffi to wannan sai manzon Allah ya jero su a nan guri kada a kashe su. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa. To amma wannan aya malamai suka ce me hukunce hukunce wanda suke da alaƙa da wannan aya? Malamai suka ce wal qital la yakunu fi nisa wala fi sibyan. Amma na shi ba cewa a yaƙi ba a kashe mata da yara da waɗanda dai suke sauransu. Dan ayan ce da ka kashe mata saboda me? Saboda raunin da suke da shi. To sauran wanda suke da wani su ma duka ba za a yaƙe su ba. Kan ruhban, kamar ruhban wanda su aikin su kawai zaman coci ne, su a coci suke. Iyakan su bautan da za su yi, dakki ɗin jarisa da abin nan da duk abin da suke yi, su ba ruwansu da yaƙi, a zaune suke. Iyaka su musu wa'azi akan Allah ya ce, Annabi ya ce. Na'am, dama su a wa'azin su kenan, Allah su ya ce ai kaza kaza kaza, ai Annabi sai ya ce kaza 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 kaza, iyakan su kenan, su ba wasu da yaƙi, sun gama su fara mai wancan su. Sai gugu shi ma ka a yaƙe shi, ko da ya fito yaƙi shi wannan gugu ne, an gaɗe shi za a iya faɗa ma shi kenan, ba kafan miƙewa, ba sai an yaƙe shi ba. Wanda bai da ido kaga shi ba ma magana yaƙi.
Tunda ai ba idon balantane ya fito yaƙi, to shi ba za a taɓa shi ba. Da dai sauran wa'annan masu rauni su ba za a yaƙe su ba. Kuma Sayyidina Abubakar lokacin da za a yi yaƙi, za a buɗe wani gari, ya san da garin nan sun cutar da musulmai da yawa, ya san musulmai idan za su yaƙe su za a ma sami ƙila wanda zai wani kisan gilla, saboda a fusace suke da su. Sai musu wani wasiya, ya ce na farko annisa, mata kada a kashe su, amma abun da za a yi in ƙatalna qutilna. Mata ne an san suna da rauni, sai kuka je garin kuka ga matansu da kayan yaƙi da wuƙaƙensu sun hau kan doki za su yaƙe ku, to a nan kar ku tsaya ku musu rama, a nan za ku kashe su. Sannan sai ce asibiyan, su yara kwata-kwata ba za a ma yaƙe su ba, ko da sun fito da takobin ga sunan layi guda da takobinsu an turo su, ko ku ƙyale su ba sai kun yaƙe su ba. To wani zai iya cewa a to ai akwai yaro wanda ke da ƙarfi zai iya cutar da wani. To su yara malamai an sun ce kashi haka ne domin cewa ba su ma da ƙarfin da za su cutar da kai, ko suna da ƙarfin ai kawai za su cutar da kai ba, sai dan kai ɗin ba mayaƙi ba ne. Ko yanzu ka riƙe wuƙan kama shi ka ce kai koma gida, da gudu zai koma gida bai ma san me aka yi ba. To me zai kai a yaƙe shi? To yawwa yawwa irin yawwa kana da gaskiya, yara irin mu kawai aka ce mu koma gida dama komawa za mu yi, ba son mu mutu muke yi ba. To yanzu wannan kana maganin shi kace koma koma zai, to sai ya ce yara su kwata-kwata ba za a yaƙe su ba. Wa ruhban, sannan sai maluman su wanda suke a coci kawai su littattafan su ya dame su, su ma ba sai an kashe su ba. Ya ce abin da za a yi, a kama su a ajiye su ɗaki guda, a kawo mishi littafin shi a kulle shi a ɗaki da abincin da zai dinga ci. Dama yawancin su me na yawanci sa tsofaffi ne, wani ƙila ma gobe zai mutu, wannan da sati 3 zai mutu, sun gama tsufa duka. To abin da za a yi ba sai an yaƙe su ba, ajiye su a ɗaki guda, ajiye su littafin su, a ba su abinci a kulle su. Kuma gobe suka mutu to shikenan, ko yaushe ma suka mutu ga dai abinci na enough, in ya ƙare a zo a ƙara musu, a dinga kula da su, su ba sai an cutar da su kuma ba sai an sa sun zama bayi na ƙarfi da yaji ba. A ƙyale su su ci gaba da abin da suke yi, amma kada a dinga haɗa su da mutane. Duk sanda aka haɗa su da mutane za su ƙara zuga mutane, suna zuzuta su, ku je yaƙi, ku je yaƙi, su ba za su je ba, ku kuma kun je a ba musulmai matsala a tawalar da su. Sai wanda a kama su a ajiye su a guri ɗaya ne, kada a bar su suna shiga cikin mutane, kar su ƙara zuga su su je a yi yaƙi. Sannan na huɗu shine mutumin da yake mahaukaci wanda bai da kai sosai. Shi wannan mahaukaci ya fi yaƙi, malamai suka ce a ƙyale shi ba sai an yaƙe shi ba. To ai shi bai san me yake ba, kawai da yaƙin yake. Yana zuwa shi ma ka kawo mishi wuƙa ka ce ka kauɗa mishi wuƙa ka ce koma, zai koma. Kana cewa kai dawo, zai dawo. Kawai akwai mahaukacin fa kashi kala biyu ne malamai suka ce. Akwai mahaukacin da za a kashe shi, akwai mahaukacin da ba za a kashe shi ba. Akwai mahaukacin da kawai shi a ɗauka can ne, a zuba can, a yi wancan, kawai hauka yake, shi bai ma san ina yake ba. Kawai dai yana cikin kafirai ne. Musulmai na cewa kai dawo zai dawo kashe kafirai, ana cewa ya dawo kafirai zai koma. Shi kanshi bai san ma ina yake ba, bai san yana kisa ba, zai iya kashe ma kanshi shi da kanshi. To kaga wannan bai ma san me yake ba, to wannan shi ba sai an yaƙe shi ba, a ƙyale shi. Amma akwai mahaukacin da ƙarfi yake da shi, yana da jikin ƙarfi, in ya shiga kashe musulmi kawai zai yi, ba ƙaƙƙautawa. Ana cewa kashe wancan zai kashe, an ce kashe wancan zai ce a'a. To wannan mahaukacin yana da hankali hankali, to shi wannan za a yaƙe shi. In ya fito zai kashe ku suka ce ai mahaukaci ne ƙyale shi kuma ya gawalar da kai, a'a. In dai wannan ne wanda yake da ƙarfin jiki zai iya yaƙan musulmai, to shi malamai suka ce za a iya kashe shi. Sannan malamai suka ce tsofaffi wanda suka gama duddugewa, Malam Muhammad ya ce la yuqtalu, duk yanda aka yi tsofaffi za a kashe su ba. Ina suka yi ƙarfin ma tsofaffi su yaƙi, suna tattankwari me za su iya? Ba su iya komai ba. Za ka iya cewa yauwa ba zo in kai ka ɗaki, zai je shi ya manta yaƙi yake. Ko ga wuƙan shi kana yauwa zo in kai ka ɗaki, to ka kai shi ka ajiye shi ka dawo ka ci gaba da yaƙin ka, bai san me aka yi ba. To malamai suka ce ba za a kashe su ba. Amma Imamu Shafi'i ya ce ina, sai an kashe su. Sai akwai tsohon da ya yi shekaru masu yawa amma gadagau yake, zai iya kayan ma ɗan saurayin da sabon fitowa ne yana ziga ne a haɗa shi su yaƙi da wani kuma ya kai da shi. To in an ƙyale su za su iya cutar da musulmai. Imamu Shafi'i ya ce ko ma ba su da ƙarfi kwanyansu babba ce. To idan an gama da wa'innan an ƙyale su, za su zo su ƙara training ɗin wasu, su ƙara samun su wannan fahimtar, su ƙara aika su. In wannan an gama da su a ƙara samun wa'innan. Kaga kansu ai kaga kamata a cire kan nan a cikin su, ana so a rabu da su. To dole sai an cire wannan kan a jikin su a ƙyale gangan jikin nasu. To kaga me ake so a ce kenan, su ma a kashe su, tunda za su iya haddasar da matsala. Saboda haka wannan shine Maganar da malamai suka yi ga tsoho ko ga mace ko ga 'ya ko yara ƙananu ko ruhban wanda suke kula da cocikan kafirai kenan. Wanda an rawaito daga Ashhab an Malik annal murad bi qawlihi ta'ala wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum ahla hudaybiyya umiru bi qitali man qatalu. Cewa wannan aya ta sauka ne da Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, Allah ya saukar da ita ne akan mutanen Hudaybiya. Wannan abin da muka ji cewa Hudaybiya gari, to wannan abin ya faru. Sai Allah ya ce ku yaƙi man qatalakum, dukkanin wanda ya nufe ku zai yaƙi ku ya fito gaba da gaba, to shi ne za ku kashe. To ga kenan tun da malamai suka ce to wannan sharaɗin na nuna mana duk abin da muka ji a baya, wasu sun ce za a kashe su, wasu sun ce ba za a kashe, wasu sun ce kaza, wasu sun ce a'a. Wasu malamai suka ce duk ya zube a nan gurin saboda wannan aya. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, wanda suka fito za su yaƙe ku. To ko yaro ne ya fito yaƙan ku zai yi, to suka ce ku kashe shi. Tsoho ne ya fito zai yaƙe ku, kana ganin yaƙi zai yi, wasu suka ce Allah ya ce wanda ya nufi yaƙan ku kuma ku kashe shi. Ruban ne ya ɗan fito da takobin shi yana coci ne, ba abin da ya haɗa shi da yaƙi, ya fito zai yaƙi shi ma kashe. Mace ce ba ta da wuƙa, ta ɗauko taɓarya ta kashe musulmai ko mai, malamai suka ce in dai ta fito yaƙan ku ne ita ma nan a kashe ta. To wasu malamai suka ce wannan ayan na saukan mana da abin da an muka ji a baya. Suka ƙara kafa hujja da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qatilul ladzina yalunakum minal kuffar, dukkanin waɗanda suka nemi cutar da ku daga cikin kafirai su za ku kashe. To ka kenan sojoji idan kun je maganin 'yan ta'adda, duk wanda bai taɓa ku ba ku ƙale shi. In wancan shi a zaune yake, kakin ma bindigan shi yake, a ƙale shi. Amma duk sanda aka ga haka shi ma a mishi haka, in aka ga zai cutar a cutar da shi. Amma in tsoho ne ba abin da yake yi, ko mutum ne aka ɗauko shi ijara yake yin musu aiki yake yi, shi mai ta'adda aiki yake yi, saboda sun sa shi don dole yi. Idan kun je yaƙi sai ku ce za ku kashe shi? A'a, shi abin da su suka kawo shi don dole su yi. Yawwa. Yawwa, kamar iya yawwa da iyayensu su ma ba sai an taɓa su ba, ai ba su yaƙe ku ba, ku ƙale su, ba su cutar da ku ba, ba sai an cutar da su ba. Yaro ne ba muku komai ba, ba sai kuma shi komai ba. Mace ce bata muku komai ba, ba sai kuma ta komai ba. Wanda ya fito gaba da gaba zai yaƙe ku shine za ku yaƙa. Amma su malaman su suna ganin a'a, a kashe kawai. Duk sanda aka ce an samu mace ‘yar ta'adda, wasu malaman suka ce kawai a kashe ta. Dan ai idan an ƙare ta me za ta yi? Za ta ƙara haihuwan wasu yaran su tsaya a ta gaban iyayen nan nasu. Sai suka ce a kashe. Wasu kuma suka ce to me hikiman da yasa aka ce a kashe yara? Saboda ai idan suka girma me za su ce? Al-intiqam. Sai sun ɗau fansan abin da aka ma iyayensu. Kuma kaga ramuwan gayya me ake cewa? Ta fi ta gayya zafi. Shi yasa wasu malaman suka ce su ma a kashe su. To ko dai kowane malami dai na da nashi hikima. Amma rajih magana mafi inganci shine malamai sun ce duk wanda bai cutar da kai ba kada ka cutar da shi. Duk wanda bai nema cutar da kai ba kada ka mishi wani illa. Allah ai ya ce ne wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, wanda suke yaƙan ku za ku kashe, wanda ba su yaƙe ku ba kada ku musu komai. Wanda kuma wannan al'amari na yaƙi malamai sun ce za a ci gaba da yin shi tsakanin musulmai da kafirai ne har ila yawmil qiyama. To yaushe za a tsaya? Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhair maqudun fi nawasi alkhair ila yawmil qiyama. Har doki malamai sun ce Allah ya sa mu kanshi wani abun alkhairi ne wanda za a yi ta yaƙi a kanshi har zuwa ranar tashin alkiyama. Wani rana kenan? Suka ce ila zuhuri Isa alaihi salatu wassalam. Za a tsaya ne da yaƙi tsakanin musulmai da kafirai har zuwa bayyanan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da su malamai. To me yasa haka? Ai ba ranar tashin alkiyama ba ne kenan. Ka ce ai duk abin da yake alaman tashin alkiyama, hujjan tashin alkiyama, wannan tashin alkiyama ne. Daga lokacin ya zama ƙaribin ne. Don wancan lokacin da Allah yake cewa ya kusa ya kusa, kaga mu har yanzu muna ganin san shi. Lokacin da Annabi Isa ya bayyana kuma ya tabbata ƙaribin ɗin. Amma ce daga wannan lokacin fa sai mutum ya fara subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan wannan sai ranar sai ibada. Ba ranar da mutum zai tsaya ta wasa ba ne. Ba ranar da mutum zai ce shi wani abu zai ba koyi wani ɗaki ya ta wajen Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'tadu ila fi tawilihi ma qaddamnahu fa hiya muhakkama fa ammal murtaddun fa laysa illa al-qatl. To Allah ya ce ai wala ta'tadu, kada ku wuce iyaka. To yanzu sai aka samu wanda yake cikin musulunci, musulmi ne, ko sai zama ɗaya ko sai ce shi ya yarda shi ko ya fita a musulunci.
Yanzu ya za a yi da wannan? Za a kashe shi ne ko za a ce Allah ya ce wala ta'tadu, ka yi ta'addanci, a ce je ka. Malamai suka ce shi wanda ya ridda yana musulunci wa musulunci, ba wani abu da yake tsakaninmu da shi, yana musulmi ya bar musulunci ya koma wani addini, abin da ke tsakaninmu da shi, malamai suka ce me shi ne kashe shi kawai. Ba za a tsaya cewa to ka nemi gafaran Allah ba. Ma an mishi ɗaya, biyu, uku, to na ukun ko ya ce a'a zai tuba, to ba a yarda da wannan tuban ba. Malamai suka ce kawai a ɗan shafa kan shi ne da takobi ya ƙale shi, shi ne abin da za a masa. Amma malamai suka ce shi kuma zindiki, shi malamai sun ce ba ma sai an nemi a ce ka tuba ka tuba su uku ba, ina mutum na zama zindiki hukuncin shi shine kisa. To kada mutum ya ce a ai Allah ya ce wala ta'tudu wala ta'tudu, a dakata a dakata, a ƙale shi ya je a yaƙe shi, sai can in ya je sai a ce za a yaƙe shi ko ya zama bawan kai wannan. A'a, a nan hukuncin ya tashi da maganan wala ta'tudu a nan. Na'am. Ya zo kuma cewa malamai suka ce daga cikin hikiman da Allah subhanahu wata'ala ya ce wala ta'tadu, abin da ake nufi shine yaƙin da za ka yi kada ka yi shi don wani sai don Allah subhanahu wata'ala. Shine abin da Allah yake nufi da wala ta'tadu. Kaga wuce iyaka ne ka yaƙi ba don Allah ba, ka yi shi don wani mutum. Domin daga cikin mutanen da Allah subhanahu wata'ala zai fara bora wuta da su mutane uku ne. Na farko wanda Allah subhanahu wataala ya bashi alƙur'ani ya ƙetare iyaka, shi ne ya yi shi ba don Allah ba, ya yi shi don wani. Allah zai kira shi ce to kai me neman da na maka? Ce Allah ka bani babban ni'ima, ka bani haddan alƙur'ani, na haddace alƙur'ani, ni gwani ne, daga ƙasa zan taso in yi sama, duk sai ka gama faɗa ma Allah. Allah ce duk na sani, to me kai da shi? Allah na karanta shi, na je gurin sauka a makarantar kaza, na yi kaza a unguwa kaza. Allah ce na'am, duk ka gama eh, to ai ba dan ni kai ba, ka yi ne dan a ce a wane gangaren nan, wane ai hafizi ne, wane kaza ne. To ka yi, to ka koma gurin wanda ka yi dan su, su baka ladanka, baka da lada ko ɗaya. Duk komai ya ɓaci kenan. To haka Allah zai zo next na biyu, kai ma hadda alƙur'ani, haka layi bayan layi, duka sai an gama tara ku, sai a sa ku cikin wuta, sai wuta ta tashi da ku. A ƙara na biyu shine wanda Allah subhanahu wataala ya bashi mulki bai yi adalci ba, sarki mara adalci, shi ma za a zo kan shi. Sannan sai wanda Allah ya bashi ƙarfi ya yi yaƙi ba don Allah ba, ya yi shi don wasu. Za ka gama kana ganin ka yi yaƙi, ka yi wannan, ka yi wannan, kila ka fi Khalid bin Walid ma ya kuka, ka gama Allah ya saka cikin wuta. Ai kai naka ba don Allah kai ba, don wasu kai, don a ce kai wani ai kai jarumi ne, ai kai mai kai da kan makiya ƙasa ne, kai kaza kaza ne. To ka je gun wanda kai don su kan saya danka, kuma ganin su kansu ne ma suke malamin su baka, ko nasu za ka yi ba su baka ba. Na'am, to malamai suka ce a nan wata rana sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana cikin yaƙi. To ka san a yaƙin ma akwai wanda suke shiga, akwai wanda suke tsayawa a baya. Idan na gaba sun jigata sai su koma. Tun daga layuka biyu na gaba su shiga, to idan aka gaji sai na baya su koma gaba, na gaba su koma baya. Haka tsarin dama yaƙin yake. To wanda suka shiga, to wanda suka rage su ne ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai a ciki musulmai an kakkashe su da yawa, sai aka samu wani jarumi a cikin musulmi wanda kawai yana cin kawunan makiya, yana kashewa, ko so ɗaya ba taɓa shi ba, duk wanda ya zo kawai a cire kanshi ƙasa. Sabai suka leƙa suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga wani can a cikin musulmai shi tsakiyan filin yaƙin ya shiga, ba wanda aka samu ya shiga sai shi. Wannan ya manzon Allah ai wannan ɗan aljanna ne da ganin alama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wannan ɗan wuta ne, ku daina cewa ɗan aljanna ne. Ya ce a'a ya manzon Allah ba dibe shi wancan fa, wancan gashi nan. Manzon Allah ya ce to da aka zo in gan shi, ya fa gan shi tunda su ne sai ya zo ya gani, ya ce to tsaya je gani. Ya gani ya ce wancan ba, suka ce shi, ya ce to ai shi ne ɗan wutan. Suka ce to mun gane. Suka ƙara shiga cikin yaƙin suka ga me yake da manzon Allah ya ce shi ɗan wuta ne. Suka lura ba wani abu a hannun shi, kafirai dai yake kashewa, yana kashewa yana Allahu akbar. A'a, to ya aka kuma suka ƙara cewa ya manzon Allah, tufa mutumin nan yana fita kashewa, za fa gama da layi ɗaya na tsakiya ba. Allah ce shi ɗin nan ɗan wuta ne ba ɗan aljanna ba. Suka dawo zuwa na uku da suka ƙara gani, Da aka zo ana yaƙi, sai wani ya samu mutumin nan a bayan shi da takobi. To yana jin saran nan kawai sai cire ƙauna, sai yanke ƙauna. Sai ya ce, Allah, ina yaƙi domin ɗaukaka kalmanka, yanzu ka sa wani har ni ya sare ni. Kuma shi kenan ya jefar da wuƙan kawai ya ridda, ya kashe kanshi da kanshi ya faɗi. Sabbai suka ga wannan al'amari, suka faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ga abin da mutumin nan yayi. Sai na ce muku dama ɗan wuta ne, gashi nan kuma yana cikin wuta. Ko ba ma wannan ba, na farko abun yaƙin da yake ba dan Allah yake ba, dan abin da sahabbai za su ce yake so dama, kuma gashi sun faɗa, ya ji daɗi, burin shi ya cika. Kaga da kiyama gun wa zai je amsa ladan shi? Gun sahabbai zai je. Wasu wallahi ba ruwansu, su ka je Allah ne mai wa da lada ka je, Allah kuma zai ce a'a ka je gun su. Sannan na biyu ya kashe kanshi, kuma kisan kai mutum ya kashe kanshi da kanshi wani babban laifi ne, kaga yayi wannan kuma ya ridda, ya fita addini, dama hukuncin shi kisa ne. Har laifuka ƙwaya uku a zuwa ɗaya, kaga wannan shiga wuta kom ta zama compulsory, ta zama dole ga wannan ma mutum. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda haka malamai suka ce Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku wuce iyaka, wato kada ya zama yaƙin kuna yi ne domin wani ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wasu malamai suka ce to Allah ya ce kuma wala ta'tadu, wato kada kuma mutum kisan musla, shine ka kama mutum ka yanka shi, ka kashe shi, ka mishi gunduwa gunduwa. To shine abin da Allah yake nufi da wala ta'tadu, kada ku yi wannan. Ko ya rashin imani ya kai, kada a mutum wannan. Kuma muka ji a baya Allah ya ce kuma duk rashin imanin mutum wala ta'tadu, wato kada a kashe mata da 'ya'ya. Ai in ka duba duk rashin imanin mutum akwai wanda baya taɓa mata, duk rashin imanin mutum akwai wanda baya taɓa yara. So da Allah ya san me a cikin su, kuma Allah ya san me a cikin matan da 'ya'ya, sai sa Allah ya ce kada a taɓa su. To duk ta'annancin mutum, sai dai mutum bai da wani abu wanda ake cewa hasken imani ko kaɗan, shine zai kashe yara ya yayyanka wasu, ya samu mata ya yayyanka, kuma yau ba a samu wanda ya wannan ba. Ban sani ba ƙila an samu ba. Na'am, to malamai suka ce wannan yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi domin sa, mata furidal jihad alal muslimin, wai a wani lokaci ne aka farlanta ma musulmai cewa yanzu an farlanta muku dole sai kun je kun yi yaƙi? To a nan ne munafukai suka fara kayi, wannan fa abun ya fara zama tsanani gare mu. Da an so a yi, da suna ta so a yi, kuma yanzu Allah ya ce a yi, kuma sun fara nuna su sun gaji. To Allah ya sa muku yaƙi dole gare ku, ko ga lakum, ku kuma kuna ganin abu ne wanda ba kwa son shi. Banda kuma kun so a yi a yi, yanzu ya ce kuma a yi kun kunnuwa, a kun gaji za ku je kuma to ya haka. To da Allah subhanahu wataala ya farlanta yaƙi ne, a nan ne aka gane asalin musulmai da asalin mu'minai da munafukai. Aka eh shi wannan musulmi ne bai kai manzalan imani ba, can bai kai, bai san mu'mini ba. A nan aka gane kai wannan shi kanshi ma musuluncin kawai na ƙarya ne. Munafiki ne, yana ma cikin musulmai ne ba tare da wai niyyar musuluncin ba. Sai an ce a je yaƙi, ya tsaya baya a gama yaƙi, ya shigo yana ya Rasulullahi ai mun yaƙi kai an kashe kafirai. Ya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san me yake yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma bai gani ko Allah ya sanar da shi. Shi manzon Allah ko me yake Allah subhanahu wataala sanar da shi yake. To ina ga yana gani ya san da abin da kake yi. Shi ne yake gani ta baya yake gani ta gaba. Muka ce wai zaka mishi wani al'amari wanda kake tunanin bai san ka ba kuma bai gane ka ba. Kuma su gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a samu gani mai ci gashi a ba su. Kuma bayan ya sani duk ya san sunayensu a ciki, kawai dai ya yaƙe su ne ba zai yaƙe su saboda ya san suna cikin kafirai. Kuma duk munafiki ai kisa ne, suna cikin kafirai. Duk munafiki hukuncin shi kawai kisa ne. Ai musulmi ba musulmi ba ne. Me addinin shi shine ba abun bautawa da gaskiya sai wani Allah su can ba Allah ba. To yanzu sai zo cikin musulmai sai furta wannan kalma a baki bata je zuciya ba. Ai abin da ake so me a gan shi a baki kuma a gan shi a zuciya. To iya baki ya tsaya, cikin kuma baki ne, wajen kuma fari ne. To ya nuna shi musulmi ne, shi ya imani da Allah subhanahu wataala, amma cikin shi wani ƙiyayya ne ga musulmai, ko yana jiran wani sa'a ne da shi kaɗai ɗin nan zai kakkashe dukkan musulmai ɗaya bayan ɗaya. Burin shi kenan shi munafiki. To gwanda ma maƙiyinka na gabanka wanda zaka yaƙe shi akan munafiki. Shi munafiki ta cikin gida zai kakkashe ku, ya ta kashe ku, yana rage muku yawa. Shi kuma maƙiyinku zai fito muku ne gaba. Domin illan da munafiki zai yi ya fi illan da kafiri zai yi. Mun gane haka? To saboda haka sai sa da aka farlanta yaƙi sai aka gane munafukan. Aka gane su ne za a ce za a je yaƙi su tsaya baya.
Amma irin su Mu'azu bin Jabal, kana ganin wannan kasan manya ne su, ka san wannan ba tsoro a cikin su. Irin Sayyidina Ali, mun san wannan ba tsoro, su Khalid bin Walid, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, dama su wannan gaba gaba suke. Su munafukai abin da ake gane su da shi, za su ɗumama doki gaba gaba, ana zuwa sai su buki ci kuki gaba, su tsaya baya, sai su tsaya gefe, sai sun haɗe ɗan tsoho wanda bai da ƙarfi a fara kashe shi. Alga maza Allah kai Allahu akbar, ana kashe ɗoho ana Allahu akbar. Ga jarumai can a je tsakiyar fili inda nan ne za a gane mai ƙarfi da mara ƙarfi. Sai shi Mu'az bin Jabal ko lokacin da ya je yaƙi, hannun shi nan sai da ya fara wulwuli. Mun san wulwuli, a ce an cire nan dan nama ne kaɗai ya rage anan, shi ke ɗan wulwula hannun haka ya ci gaba da yaƙi. Nan hannun ma ta samu matsala, aka dan dole kawai sai an yaƙi. Ba hannaye amma da kafa haka yake dukan maza, yana takan dokin mutum tana faɗi ya kai shi ƙasa. Ya gama maza Allah ya shafa hannayensa. To kaga wannan kana gani ka san wannan ba tsoro a gaban su. Mu duba sabon manzon Allah wanda idan shi ne ya cire a yaƙi, aka je aka fauce idan, ido ya fito ƙasa. Haka sai da aka gama yaƙi ya faɗa manzon Allah abin da ya faru. Bai sai ana yaƙi ya guje ihu ya wuce can bayan da ake yanzu ɗan duka kaɗan sai mutum ya faɗi ina. Su malam ido za a cire mutum ya ci da yaƙi, a cire mutum hannu da ƙafafu yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da Allah ya farlanta yaƙi ce a yaƙi, a nan aka gane masu gaskiya, a nan ne aka gane marasa gaskiya. To malamai suka ce lam yakhtalif ulama fi anna al-qital qabla al-hijra kana mahzuran. Malamai ba su yi saɓani ba akan cewa lokacin da aka farlanta yaƙi ba ran Makka aka farlanta shi ba, sai da aka yi hijira ne aka sa haka. Domin kafin hijira yin yaƙi abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya ce kada a yi shi, sai dai a yi ta wahalar da musulmai, saboda Allah bai bada izini ba. To da aka yi hijira aka je garin Madina, lokacin garin musulmai ne, sai Allah ya ce to tunda kun samu makar, kun samu gurin zama, to abin da za ku tara ƙarfi, ku samu ƙarfi kuma ku je ku yaƙe su. Kuma aka je aka yi yaƙi. Na'am. Wa fi hadis, wanda ya zo a hadisi an wato daga Ibn Jurayj, ya wato da Ibn Abbas, ya ce inna Abdurrahman bin Auf wa ashaban min Abu Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Abdurrahman bin Auf da sabban shi sun je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunna fi ghazwin wa nahnu mushtarikun, falamma amanna sirna al khalfa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inni umirtu bil afu fala tuqatilu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ɗaya daga cikin wasu daga cikin kamandoji manya ma na kafirai, sai suka shigo cikin musulunci. Sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu komai ba, ya bar su a kamandojin su, in za a yi yaƙi sai ce wane da wane su ne kamandoji. To shi ne suka ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, mun fa musulunta muka yi, wannan addini shigo shi muka yi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mutum ne mai yawan afuwa, to ba zan yaƙe ku ba, ku je, ni na san abin da nake, ba ya kuskure nake ba da nake sa ku kamandoji ba, na san abin da nake da na sanya ku a kamandoji. To kaga kenan su kansu sun san musulmai imani ba, amma da suka shigo cikin musulmai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu rahama da irin tausasawa irin nashi, sai bai tsananta musu ba. Ai haka aka fi so. Yasa ko me mutum ya maka na munanawa, kai sai ka mishi kyakkyawa. Mutum ne ya gama kakkashe ku, to gashi ya zo ya tsuguna gare ku ya sallama, kada ku cutar da shi. Mu duba Khalid bin Walid, yana daga cikin kwamandoji na kafirai, amma yanzu ba dole mutum yana jin Khalid bin Walid, ba dole mutum ya tunanin cewa da ba musulmi ba ne, to da irin fito haɗin da ya da buɗe buɗen da ya da kashe kafirai da, amma shi kashe asali ba musulmi ba ne. Shi ne wanda ya jagoranci yaƙin Uhud in ban manta ba, wanda kuma saboda shi ne aka ci galaba akan musulmai. Shi ne da sahabbai suka sauko a saman dutse, ya lura cewa kai ashe akwai wasu a dutsen Uhud, shi kuma sai ya zagaya da sojojin shi aka kashe musulmai, aka musu illa sosai. Kafirai suka juyo aka gama da musulmai. A wannan yaƙin musulmai sun sha wahala, kuma taimakon Khalid bin Walid ne, kuma ya yi yaƙoƙa da musulmai da yawa, yana cikin kwamandojin kafirai. To sai cikin ikon Allah ya musulunta. Dama a sahabbai akwai wanda suke kume shi, wani na ganin shi ya zo Madina ya ce yawwa ga makashin babana na ya zo, wani ga makashin matana, kawai kowa kuma yake da shi. Amma yana zuwa gun manzon Allah, sahabbai kowa ya ciro takobi, kawai manzon Allah ya ce a cire kanshi, kawai a cire. Yana zuwa tunda ya san za a ma iya kashe shi in bai sori ya faɗa kalmar nan ba, to kan sai ya fita. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah. Sannan sai ya bayani, bayan ya faɗa sai bayanin abin da ya faru. Da in ba haka ba Sayyidina Umar na gefensa, Zai iya kafin mai wani bayani kan shi na ƙasa. Sai ya fara faɗan kalma aka dakata, dan sai bayani aka ji abin da ke ɗauke da shi. To kaga kuma da ya shiga musulunci me ya zama? Kwamandan shi zama. Ya zama na malamai suka ce duk yaƙin da Khalid bin Walid ya fita ba taɓa kai shi ƙasa ba, sai dai ya kai kafirai ƙasa. Malamai kuma suka ce to wai me yasa Khalid bin Walid duk sanda ya fita yaƙi yake nasara, ba a taɓa cewa ya dawo an ci su nasara ba? Saboda hulan da yake sawa lokacin da aka taɓa manzon Allah aski, to gashin ya sa cikin hulansa. To tun da ya sa ta ba abin da ya sai taɓa ɗinsa. Wato mutuwa kenan ko ba ta bashi. In dai a yaƙi ne a ce za a kashe shi da takobin wani ina. Sai da ya kan fito hansi ya tsufa yana yaƙi, aka ce kai yaƙin yaƙi ka dakata, yanzu ka tsufa ka bar ma ɗanka. Haka ya rasu akan gadon shi. Saboda haka kaga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mishi ta rahama ne aka samu kada manzon Allah ya kale shi ya ce tafi kawai. Wanda zai da ɗan duk wanda ya kashe Hamza, an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne Hamza. Kan mutum ya kashe maka yayan babanka, ka san wannan yayan babanka bai kake ce mishi baba wane, so wani ya samu mishi kisa ta rashin mutunci. To amma wanda ya kashe Hamza bayan ya zo ya musulunta gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Habashi, Wahashi haka ba Wahashi ba. To da ya zo gun manzon Allah, shi Wahashi ya ce ya manzon Allah, na san abubuwan da ne amma na tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da har yanzu yana tuna abin da ya faru. Manzon Allah ya ce na yafe maka, amma kada kullum in dinga ganin ka ina tunawa, ka je bayan garin Madina. Da ya ji an dai mishi afuwan, amma dai zama ne ba za a dai zuna ba, saboda manzon Allah zai dinga tuna koyaushe, yana tuna kai wannan ne bai mun kaza, kada ya ce kawai a kashe shi wata rana idan fushi ya kai fushi. Yasa manzon Allah ya ce to kaga duk yanda mutum ya maka abu duk munanawa kai ka mushi kyakkyawa. To haka ɗabi'ar manzon Allah yake. Kaga kenan wala ta'tadu, kada ku wuce iyaka. Na'am. Malamai suka ce me hikiman yashin yaƙin wanda bai yaƙe ka ba? Me hikiman da yasa idan mutum bai yaƙe ka ba a so ka yaƙe shi? Domin duk sanda mutum ya zo tuba zai maza tuba da daɗin rai kuma zai maka abin da kake so. Amma idan ka kashe mushi nashi da yawa baka mishi imani ba, to duk sanda ya musulunta me zai fito? Zai fito a munafiki ne. Zai zo ne tare da ku domin duk ya kashe ku. To da ya tuna abin da aka mishi, to amma shi da kanshi ya zo ya gane akwai bambanci, ya ga ana mishi wannan ana mishi wannan, da bai yaƙi ba a yaƙe shi ba, amma ya san baban shi ne da ya yaƙi aka mishi wannan, kaga ba zai ga laifin ku ba, da bai kenan da ba mishi ba. Kaga akwai bambanci. To malamai suka ce to me hikiman da ya sa ma farkon musulunci, farkon daular musulunci Allah bai ce masabbai su yaƙi ba? Mun ji a baya saboda dalilan da zai sa yaƙin babu su, wato yawa, ana son a samu runduna akwai yawa kuma ya zama akwai makamai. To ba makaman ba yawa, kaga yaƙi ko a lokacin ya zama dole ba, idan aka yi za a cutar da mutane da yawa ne akan haka. Na'am. Wannan shi maganar da malamai suka yi. Wanda to malamai suka ce wa kanatul gaya tadrib nufusul mu'minin ala sabr. Wasu suka ce dalilin da yasa Allah bai ba musulmai daman a yaƙi ba a farkon daular musulunci ba shine dan Allah ya gogar da su akan haƙuri kuma ya ƙara musu juriya. Kaga kamar za a ce mishi me? Za a ce kamar training ne. Wanda ya ce to waye masu sabbin training kenan? Ai oga ke masu sojoji training, to ai maza na kuma bai masu sabbin shi training ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya musu training shine to haƙurin da Allah ya sa musu, wannan wahalar wanda ake musu ya sa sun saba. To kaga sun gama jurewa, sun saba jin wuta an ƙona musu nan, to me za su ji? Kaga duk lokacin da aka ce su yaƙi, ka gama sa musu ruwa, dama sun saba ji, ba su ji komai ba, an musu training ɗinsu. To wani abun da Allah ya musu duk bai baɗe su ba. Malamai suka ce duk Allah yana musu tadrib ne, yana ƙara musu wani training ne domin su iya haƙuri, inda ko da mutum me aka mishi zai iya fita ya yaƙi, ko da ƙafafunsa aka ce zai iya akan yana jin jikin shi na ɗaukar kalmar Allah shi ko sai ya yaƙi. Wasu malamai suka ce shine hikiman da ya sa Allah subhanahu wataala bai ba sahabbai izini da a yaƙi ba farkon kafa daular musulunci ba. Wanda kuma malamai suka ce kana muslimun fi Makka ya'ishuna ma abaihim wa alaihim fi buyutihim. Malamai suka ce daga cikin hikiman da ya sa Allah bai ba sahabbai damar su yaƙi ba shine suna garin Makka ne, kuma garin Makka garin waye? Garin kafirai ne da yawa, addinai da yawa, ba wani addinin musulunci sai lokacin da manzon Allah ya zo. Kuma addinin Annabi Ibrahim ai shi ma musulunci ne, amma sun shafe shi, sun tattake shi, sun ce ina ba wani wannan addinin.
Sun manta da wannan wancan lokacin ne, kuma yanzu lokacin ne ya wuce. To suna rayuwa da iyayensu ga iyalansu a cikin gida. Yanzu sai Allah ya ce a kashe mushrikai a wannan lokacin. Dan Allah yanzu haka za ka kama kana ganin baban ka zai ka danne shi kanka, kana ganin matarka, kana ganin masu wace ka wannan, kaga yaƙin za ta koma ina? Yaƙin dangi. Sai Allah ya ce a'a, a wannan lokacin ka ai haka. Sai da suka fara wahalar da musulman, Allah ya nuna musu cewa ba wai idan musulman sun yaƙe su su ne ba musulmai ba. Tunda kaga idan musulmai suka fara yaƙan su, kaga sun tashi a sunan su musulmai. Allah ya jira sai da aka fara musu, sai aka sadar da zaman lafiya, shine aka yaƙe su. Tunda suna gidajensu da iyalansu, ba abin da ya kawo yaƙi, ko a ce a fara kashe mutum haka nan. Allah ya ce a'a. To da suka yi abin da za a yaƙe su, sai Allah ma ya ce a jira domin a gane addinin ba na zalunci ba ne. Sai da aka gama wahalarwa, Allah ya ce to yanzu ku kuma sai ku rama, ai adalci. Ka kashe, ka kashe, kuma a kashe ka. Da sauran abubuwan da za a yi. Na'am. Na'am. To kuma mun ji a baya cewa dalilin ayar da ta fara sauka a game da yaƙi, kaga wannan ba sai mu maimaita shi ba. Malamai suka ce hal yubahu qatl fil haram? Shin ya halasta a kisa a ɗakin Ka'aba, wato haram kenan, harami ba iya ɗakin Ka'aba ba, harami ina da ina kenan? Madina harami ne wanda manzon Allah ya sanya ta, Makka ma harami ne wanda Allah subhanahu wataala ya sanya ta harami. Ko tsuntsu ba za a kashe ba, bishiya ba za a cire ta ba, yanda aka komai a nan za a ƙale shi, harami kenan, ba za ta taɓa komai ba. Kaga tsuntsu ne ba za a kashe shi ba. Yasa tsuntsaye idan mutum ya je Makka sai su mishi iskanci, su zo su tsaya kan da duban shi, sun san bai musu komai ba, su tashi su hau kan shi, su wancan su wancan. Allah ya sanya harami ba za a musu komai ba. Ko bishiya ce ba ka dawo ka ce za ka sassaƙe ta, tunda take nan a nan, kuma yanda yake naka za ka ƙale shi. To saboda haka nan ne harami. To yanzu za a yi yaƙi a wannan gurin a zubar da jini a wannan guri kuwa? To malamai sun yi ijma'i cewa a'a, wannan guri guri ne mai tsafta wanda ba za a yi abu mai sunan kisa ba. In za a yi kisa za a kakkashe ne, a ƙona gonaki a wannan kuma an yi udwan. Kuma a ɗakin wannan guri bai kamata a wannan ba. To ba za a yi yaƙi ba a daidai wannan guri ba. Kuma me hujjan cewa haka ba za a yi yaƙi ba a gurin inda suke harami Makka da Madina ba? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqtuluhum indal masjidil haram hatta yuqatilukum fi masjidil haram. Kaba kenan, wannan guri da Allah ya sanya shi harami, ba za a yi yaƙi ba a wannan guri ba har sai su kafiran sun yaƙe ku. To kaga Allah kuma ya ba da mashari, in qatalukum faqtuluhum, idan sun yaƙe ku to a nan ne za ku yaƙe su. Dan sun nuna su yaƙi, kaga kenan sun bayyana su ba zaman lafiya suke so ba. Kuma a lokacin kun bayyana ku zaman lafiya kuke so, tunda ba ku kuka yaƙe su ba. Duk tsarkin gurin nan, duk yanda yake, kada a yi yaƙi. Amma in dai fa suka nuna rashin adalci, suka kai wai musulmi ne yake hajji a ɗakin su da suka yi kaza suka yi kaza, ko suka kashe shi, suka nemi a yi yaƙi, to musulmai ko da shiri ko ba shiri a yaƙi a nan gurin in dai suka yaƙe ku. Amma in ba su yaƙe ku ba, kada ku ce za ku yi yaƙi. To da wannan aya ta sauka, to bayan an yi Fatuhu Makka, ina aka Fatuhu Makka? A garin Makka, ai kuma harami ne, kuma an kashe kafirai da yawa. To shi ne sahabbai suka ce a Allah ya ce kada a yaƙi, ya ce sai sun yaƙi mu, kuma lokacin ai ba yaƙan mu suka yi ba, lokacin kawai dai mun ce ne tsaya mu taso mu runduna mu je mu me mu buɗe ga Makkan gabaki ɗaya. To ai ba su yaƙe mu, kuma mun je har harami mun yaƙe su, me yasa haka? Sai manzon Allah ya ce a daidai wannan lokaci Allah ya saukar da wannan hukunci ya share shi. To ana gama Fatuhu Makka hukuncin ya dawo. To Allah ya ce kana yaƙi ba, to Allah sai ya shafa wannan hukuncin, yanzu za a iya yi. To sai da na gama yaƙin na kashe su, sai Allah ya dawo da hukuncin cewa ba za a yi yaƙi ba a wannan gurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya bani dama haka ne a wannan sa'a, a wannan awan kada a yi. A wannan awan shine aka bani daman ko in kuma na gama, to kada wani yayi bayana, kada a yi. Kuma kafin ni ba wanda yi sai ni din. Kake ni kaɗai Allah ya ba wannan dama, ni kaɗai Allah ya ba wannan chance.
Ita ba an goge aya an kawo ta.
Ba na sukinta ba ne, sai ta malamai suka ce laisar mansuka. Ba wai goge ta aka yi ba. Tana nan, amma a wannan lokacin da aka shafe ta, aka gama kuma aka dawo da ita. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da kowa ba. Na'am. Imam Qurtubi shi kuma da ya zo ya ce to Allah subhanahu wataala ya faɗa wannan aya, to akwai kaulani, akwai maganganu biyu. Ahaduhuma, daga cikin su suka ce annaha mansukha. Suka ce wasu malaman sun ce shafe ta aka yi. To kuma suke nan har yanzu me suke so su ce? Wasu suna ce har yanzu wannan aya a shafa take. Mansukha ne.
Amma wasu malaman suka ce ta yaya ta zama mansuha? To ana yaƙin ne har yanzu? Ba dinga kashe tsuntsaye mana, a dinga kaza mana. Suka kawo hujjojinsu kuma tare da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai suka kawo hujja. To kaga kenan ba shafe ta aka yi ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya Qur'ani ya ce fa idan salakha al-ashhurul hurma faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Lokacin yin harama, lokacin hajjin ya ƙare, ba ibadan da ake yi ko eh an gama, to za a yi yaƙi a wannan lokacin. Kaga wasu malamai suka ce to kaga kuma ba ma a lokacin da manzon Allah ya ba. Za a iya ce to ila manzon Allah ya to ai lokacin ba ibada. To amma ba lokacin da ba ibada ba ne, lokacin ana ibadan ne manzon Allah ya aka yi wannan yaƙi. Kaga malamai suka ce ba abun da ya kawo cewa wannan aya har yanzu a shafe take, tana nan. Na'am. Wanda Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku wuce ka, wato kada ku wuce gona da iri. Ga yanda Allah ya ce ai ku je ku. Wa yaqulu fi zalika irtikabul manahi, hakan na shiga cewa ƙetare abin da Allah ya hana, shine Allah ke wannan kawo shi. To malamai suka ce to yanzu a musulmai akwai waɗanda suka ƙetare iyaka, to su za a kashe su kenan. Ai akwai wanda ba ridda suka yi ba, ko ba kafirai ba ne, ko su ba munafukai ba ne, suna cikin musuluncin nan, ko dai wasu fahimta ne suka fito. Ko mun ji a baya cewa magana haɗin kai, duk bambancin ka da fahimtar mutum ba abun da zai sa ka yaƙe shi. Ko kana musulmi na musulmi, ko ka zo ka tsaya da fahimtar ka, in tsaya da tawa. To malamai suka ce akwai waɗanda suke cikin musulmai wanda suke da wata fahimtar da za a yaƙe su. Za ka ce zo na da naka, zo na da nawa ba, sai dai in zo na da tawa in yaƙa taka. Akwai wannan fahimtar. Wata fahimta kenan ita ce fahimtar khawarij. Ko mun san khawarijawa su ne wanda da aka zo Mu'awiya radiyallahu ta'ala anhu ya ɗaga musafin Qur'ani cewa ai sulhu, suka ce ina, a ci gaba da yaƙi. Idan aka yi sulhu Mu'awiya ya samu hanya ya wani abu. Sayyidina Ali ya nuna a sulhun ne, sun ɗaga musafin Qur'ani. To kaga wannan mutane sai suka ce yanzu tunda haka al'amarin yake, mun fita an ta mun fita daga ɗa'an Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, mu muna zaman kanmu ne, la hukuma illa lillah, ba wanda ke da hukunci sai Allah. To da suka fita shine suka zo da wasu fahimtu nasu. Su a fahimtunsu ma wanda bai yi sallah a lokacin ta ba kafiri ne, kashe shi za a yi. To kaga su ma me ya kamata a musu kenan? Su ma kawai suka roƙa, malamai suka ce su ma kashe su za a yi. To ba za a ƙale wannan ba, saboda idan aka ƙale su a musulunci za su kora mutane da yawa, kuma za su kashe musulmai da yawa. Don baka sallah a lokacin ko sai a kashe ka. Kaga wannan ai ba ce haka ba. To su kuma sun ce haka, in baka bayar zakka ba a kashe ka, kai gadda. A irin wannan fahimtu nasu fahimtu ne marasa kyau. Amma idan mun zo gobe za mu yi bayani a game da irin fahimtu na wa'annan khawarijin da abun da ya sa ma suke yaƙi da sauran abubuwan da ya ke sa khawarij suke wannan abubuwa, sauran itiqadat nasu duk za mu ci insha Allah. To kaga wayannan ai musulmai ne su, kawai dai abun da suke yi yawan fitar da mutane musulunci da suke yi sa malamai suka ce su ma a bar su a ba musulmai ba, a yanke su, a cire cewa musulmai ne, domin za su hana mutane shigowa musulunci. Mutum yana jin an ce sallan ma fa ko ya baka yi ta ba a lokaci kashe kaza, a ce kai zai yi wani addinin kuwa? Kaga zai ce ba zai iya ba. A gwanda ya koma addinin da ba zai yi sallah ba, ba zai yi zakka ba, hutun shi zai kawai ya shan bacin shi, ba zai azumi ba. To kaga wanda ya koma wannan zai ce ko idan baka ba da kaza ba, to in ban da iko fa, a wace ka samu iko su ba wansu ba, in baka ba da zakka ba kashe kaza a yi. Dole dan dole sai ka san yadda aka samu kuɗi ka ba da zakka. Allah shi bai hukunta ba za ka samu kuɗi ba, to kai ne zaka sanya kanka za ka samu kuɗi ko ba za ka samu ba. To ko in baka ba da za ka kashe ka. To wannan ƙuduratin nasu ka wannan musulmai ne, wannan suka ce amma saboda wannan da za su yi musulunci da koran musulman da za su yi da yawa, ka ce to a nan za a iya kashe su. Nan ba wani kai ya ce ai Allah ya ce wala ta'tadu, kada wuce iyaka, kada kashe musulmi ya kashe musulmi, a to a nan wannan hukuncin babu shi, nan sun keta iyaka za a kashe su. Yanzu za mu ji irabi na wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qatilu. Wawun ɗin nan wawun istinafiya ne, wa qatilu. Allah ya fara kai magana ne da ita ba dan tana da wani ma'ana ba. Allah ya ce qatilu fil amri mabni ala hasfin nun wal wawu fa'il. Allah ya ce qatilu, sai malamai suka ce fil amri ne, fili ne na amri, wato me Umarni ake yi da ayyaki ku yaƙi ba. Allah subhanahu wataala yana magana cewa ma dini cewa ai kun ma yaƙi ba ko za ku yaƙi ba, me ku yi amri ne, umarni ake da yi. Malamai suka ce amma an shafa nunin ɗinta, amma wawun ɗinta shine fa'ilinta. Qatilu, wawun ɗin ta magana akan cewa antum ku yaƙi. Allah subhanahu wataala ya ce fi sabilillah, jawar mazhum muta'alliqani bi qatilu, Allah lafzul jalala, allazina ismu mawsul fi mahallin nasb maf'ulun bihi, yuqatilunakum fil mudari wal wawu fa'il wal kaf maf'ulun bihi wal jumla silatul mawsul. Allah ya ce wala ta'tadu, wawan atifa ce, wannan wawan din ba na fara magana ba ne. Wannan wawan da Allah ya ce wala ana irtibat ne, ana haɗewa ne, ana kamar conjunction ne na abin da ya faru gaba. Allah ya haɗa da wannan kamar and kai kaza, kamar ka ci abinci and do this, kai ci kai kaza. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi zan qatilukum wala ta'tadu, ku yaƙi wanda suka yaƙe ku idan sun yaƙe ku, wala ta'tadu kuma again kada ku wuce iyaka. Kaga wannan atifa ce, ita ba ta fara magana ba ce, wannan tana da ma'anarta. To Allah ya ce la, malamai suka ce lamu ɗin nan nahiyya ce, hani ake, kada a yi kaza, to kada ake ta iyaka. Ta'atadu fi'l mudari' majzum bi hasfi nun wal wawu fa'il wal jumla matufa. Inna Allah, inna lafzul jalala ismuha. Na'am. Qawluhu ta'ala wala ta'tadu inna Allah la yuhibbu, la nafiyan, yuhibbu fi'l mudari' wal fa'il huwa ya'udu ila Allah ta'ala. Na'am. Wala ta'tadu inna Allah la yuhibbu al-mu'tadin, maf'ulun bihi mansub bil ya li'annahu jam'ul mudhakkar salim wal jumla fi'liya khabaru inna. Saboda ana nuna muku ƙarancin lokaci, a nan zan dakata da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, Allah ka ji kan mahaifiyata Sayyida Amina, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa kan kawo addinin musulunci, kuma Allah ya kawo zaman lafiya ƙasar mu Najeriya, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya, ji kan mahaifiyata Sayyida Amina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وانقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na Alƙur'ani mai girma, harafin da ɗaya ƙari da shi ɗaya zai ɗauka. Idan wannan ya ƙare da wannan harafin, to ɗan uwa shi kuma sai ya ɗauka da shi. Kun fahimci abin da nake nufi? To wannan irin wannan musaffa za a yi na Alƙur'ani mai girma. Fara.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
نون نون والقلم وما يسطرون.
نون نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
راء ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. نون نار الحامية.
تاء تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
راء رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
راء رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
لام لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون.
نون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
نون ناصية كاذبة خاطئة.
تاء تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ميم ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. قاف قال رب اشرح لي صدري. ياء يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. ميم من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
نون نزلا من غفور رحيم.
ميم منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
نون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
نون نحن خلقناهم فلولا تصدقون.
نون نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. دال دحورا ولهم عذاب واصب. باء بأيدي سفرة. تاء ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. تاء تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
ميم ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
باء بلى قادرين على أن نسوي بنانه.